Shine duk da kana ƙaunar mutum da sha'awa da komai, amma kana kallo zai shiga wuta. Amma bayan da za ka yi, tunda ba aljanna da wuta ba ta hannun kowa sai hannun Allah. Ana tare da ni? Sai hannu take na Allah, ba tana hannun kowa ba ne. To aka ce kada kai baƙin ciki. Wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran yana zaune, sai ga wani tabi'i yake ce da shi, kai, ina ma mu ne ku da a ce mun ga manzon Allah mun rayu da shi. Sai yake cewa, kamar inda Imam Bukhari ya rawaito a cikin Adab al-Mufrad ɗinsa, sai yake ce da shi, a'a. Yace ka ga mu nan gurin, wallahi mun yi wata irin rayuwa, muna kallon mutum da hankalinsa da tunaninsa da ƙwarewa, amma muna ji muna kalli sai ka ga wannan ni'imar musuluncin ba Allah bai bashi ba. Wanda aka zaɓa ɗin kaɗan ne a cikinmu, gashi wasu sun zama musulmai. Kana kallon ƴan uwanka da kake ƙaunarsu, kake mutunta su, kake son su a zuciyarka, kana ji kana kallo kafiri ne, ka san in ya mutu wutar jahannama zai shiga, amma babu yanda za a yi ka cece shi. Ga soyayyar kana masa, amma ba za ka iya cetonsa ba. Ya ce ku yi wa Allah godiya da ku ba ku taso a wannan zamanin ba, wannan bala'in musuluntar iyayenku da wasunku sun ɗauke muku ita. Ya ce ku fitumul bala a gairuku, wasunku sun ɗauke muku wannan bala'in da tashin hankali. Ya ce kawai ku yi wa Allah godiya. Shi yasa wani lokacin mafiya akasari zaka ji mutum na cewa ka ina ma ina zamanin sahabbai. Kana zamanin sahabbai ba a san a ina za ka yi ba, wani ɓangare za ka yi, kai ne za a kashe cikin ɓangaren kufar ko kuma kana cikin wanda za su yi shahada, baka sani ba. A haka ma ga kana ɗan karan musu da jayayya. Ina fata to kuma sai Allah aka taimaka maka, sai ba a yi ka a wannan zamanin ba, ba ka yi wahalar fahimtar musulunci ba, kawai iyayenka sun haife ka a cikin addinin, sai ka samu sauƙi. To amma fa duk da haka da ciwo, domin waɗanda kake kallo fa ƴan uwan kake kallo, kana kallon yayyinka, kana kallon ƙannanka, kana kallon iyayenka, kana kallon wato abokananka, kuma ka san me ake kira wuta, ka san me ake kira aljanna, don babu wanda ya san wuta da aljanna a duniya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ke cewa wallahi da kun san abin da na sani la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira. Da abin da na sani kun san shi, ya ce wallahi da dariyar ku yan kaɗan za ta zama, da kuma kun yi kuka da yawa. To amma tunda manzon Allah sallama shi yake tafiyar da mu gabaki ɗaya, to shi kuma sai yake da wannan juriyar. Ina fata an fahimta, ya jure don ya tafiyar da mu. Dan aka ce rayuwar manzon Allah kuma kullum a kuka yake sallallahu alaihi wasallama, to kaga ai al'umma ba za su samu abin da za su koya daga gurinsa ba. Tunda shi kuma akwai haƙƙi na tabligin risala da take kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da ya isar da wannan saƙon. To Allah yake cewa la tahzan alaihim, kada kai bakin ciki akan wannan kafircin nasu da suke kansa, ka ƙyale su, haka Allah ya kaddara, ba ka iya canza su. Wannan wutar ita za su shiga in suka mutu, kuma ba za ka iya canza su ba. Amma menene, akwai inda za ka ɗan samu ɗan sassauci, domin waɗancan kafirai da kake so su yi imani, kan nan kuma akwai wasu ɗaiɗaikun mutane kuma da suka yarda da saƙon da ka zo da shi, su ne kuma mummune da suka yi imani da kai. To su wannan waqfid na haka lil mu'minin, sai ka sassauta fuka-fukanka ga annabi mu'mina, bi ma'ana ka yi mu'amala da su bil luɗufi, ka sassauta musu, ka mutunta su. Ina fata an fahimta, ka yi rayuwa da su wanda za su ji da kai da su duk kamar ana tare ne gaba ɗaya. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam idan yana wato magana da sahabbansa, kowa gani yake manzo Allah shi yake kallo. Kenan babu wanda yake gani ai manzon Allah sallallahu alaihi bai damu da shi, saboda yanda ya tattaro su gabaki ɗaya kuma ya mai da su mutanensa. Shi yasa ke cewa la tasubbu ashabi, kar ku zage sahabbaina, wa'annan abokan na gaba ɗaya, bai ce wani ko wani ba. Sallallahu alaihi wasallam haka ya rayu da su gabaki ɗayan su, kuma a haka wato suka manzo Allah ya bar duniya suna kan wannan abin, wa ma baddalu tabdila, ba su canza abin da suke kansa a zamanin manzon Allah ba. Shi yasa in kaga sun zo maka da wani abu, to su sun fahimci manzon Allah, kai kuma daga baya ne kake jin labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai baka fahimce shi ba. Shi yasa in kana so ka fahimci, ka san waye manzon Allah, to su waɗannan zaka tambaya, dan sun rayu da shi, sun san shi. Wasu tun lokacin da ba a ma kawo wannan saƙon musulunci ba suke tare da manzon Allah.
Wasu rayuwa ta yaranta suna tare da manzon Allah, a yaranta sun san shi, haka suka taso da shi yana girma har yi aure sun san shi, suna tare da shi har ya fito sallallahu alaihi wasallam aka aiko masa da sako, kuma ba su yi musu ba kamar Abubakar. Yana ce da shi Allah ya aiko shi, ce shi shi sa manzo Allah baya manta wannan abin ga Abubakar. Ya ce duk wanda na zo gurin ku na ce da shi ya yi imani sai da ya ja, amma ban da Abubakar shi baya ja. Ka ce manzo Allah ya ce Allah ne ya aiko, ya ce to na imani. Shi sa Abubakar wato ya kai wani matuƙa na daraja wallahi. To kuma sai a wayi gari wannan Abubakar din a ce mutum ya buɗe baki yana zagin sa kuma ya ce addini yake. To kaga bai ma fahimci mai addinin ba. Domin darajar a ce kai abokin manzon Allah ne jama'a, in a ce wannan darajar za ta kuma a zagi mutum, to ba a ma fahimci manzon Allah, kuma a yi da'awar ana son manzon Allah, kuma wanda ya rayu da manzon Allah har ya bar duniya suna tare. Kuma ga tabarruki, wace albarka kake nema wanda Abubakar bai same ta jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To haka suka rayu da manzon Allah har yi abin nan. Shi yasa lokacin da aka zo ana ba Abubakar ibn Abi Quhafa, ana ba shi labari akan abin da ya danganci wato Isra'i da Mi'raji da manzon Allah yi. Kowa ana faɗa masa cuka abin da manzon Allah ce, manzon Allah ne ya gaya muku ya ce na yadda. Shi da kawai inda manzon Allah ne ya faɗa shi kenan sab'an waɗa, shi baya ja. To waɗannan su ne waɗanda manzon Allah ya rayu da su. Sai Allah ya ce to wahfid janahaka lil mu'minin. Waɗannan mu'minan da Allah yake faɗa a Qur'ani su ne dai waɗannan mutanen. Ku gane almu'minin da ake magana ba fa kai ba, ba da kai ake ba, manzon Allah bai san ka ba. Da haka abin da ake bayani a lokacin da Qur'ani ke sauka, waɗannan ne dai su Allah ya kira mumune, ba kai ba. Kai ban ce da kai ba kai imani ba, ni ma ba a ce ban yi imani ba, na yi, amma ba na cikin wannan, ba ni ba ne. Sai dai wa bihudahu muqtadi, mu da za mu yi koyi da irin shiriya irin tasu mu ɗora a kai, amma su ne waɗannan mummunan da ake magana a kai. To sai manzon Allah ya barke cewa ya masa haka. Kai dai abin da zaka gaya masa cewa kul ka gaya masa inni ana nazirul mubin, ni fa kawai mai gargaɗi ne. Domin waɗancan mumune sun bi shi, manzon Allah zai bibi su a hankali. Domin a ce Allah ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Wanda suke tare da manzala sama, kafiri ake nuna tsanani, amma tsakaninsa akwai rahama. Ina fata an fahimta. Inda tsakaninsu ne zaka tarar suna tausayawa junansu. To kuma su ne dai wa'annan. Shi yasa Allah yake cewa manzala sama a'a, ka sassauta musu fuka-fukanka. To wannan abokansa ne waɗanda suka yi imani mumunai, kamar da aka ce su ma iyayenka waqfir lahuma janaha zulmi minar rahama, su ma ka sassauta musu wato fuka-fukan kaskanci na rahama na tausayi, ka ci kana tausaya musu, ka jin ka kalli babanka kana kallon yana ƙoƙari, kai baba na wahala, irin kana kallon mamanka tana wahala. Ka san daga lokacin da ka yadda mutum na wahala a kanka, to sai ka ji kuma wani tausayi ne nashi na kama ka. Domin ka kalli mahaifinka da safe ya fita ya dawo a gajiye, ya yi sauransu, ya shiga cikin wannan duk wahalhalu yake yi saboda kai rayuwarka ta yi kyau. To sai ka ji tausayi ya kama ka. To haka manzon Allah sallama yake tausayin waɗanda yake tare da su. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi, inji Allah ya ce, ma anittum harisun alaikum bil mu'minina, inji Allah ya ce me, ra'ufur rahim. Haka shi manzon yake. Mu mumunai ba mu ba fa ake magana, bil mu'minina waɗannan mumuna mu yanzu ne muke koyo, muke karanta mu ci to da mumune wanda mumune waɗancan. To ra'ufun manzala na da rangwame gare su, kuma rahim yana mai tausayi da rahama gare su. To a ce manzon Allah yana maka rangwame yana kuma nuna maka tausayi sallallahu alaihi wasallama, ina kallon ka samu komai. Kuma manzon Allah sallama ya yi sallah, ka bi shi sallah. A ce yanzu wani a ce ya samu damar a ce zai bi manzon Allah sallah so ɗaya a duniya, yana ganin ya gama komai. Kawai ya samu. Yanzu Ka'aba mutum zai je kaga inda ake kokawa so ake a sumbaci Hajar ne Aswad. Duk da fa manzon Allah bai faɗi wata magana ta falala ta Hajar ne Ba. In ban da kawai hadisin da aka ce dutsen daga aljanna yake, amma zunubin bil'adama asalin safari ne, zunubin bil'adama mai da shi mai baƙi ƙirin, idan hadisin ya inganta. Ba a faɗi ga wata falala ta sumbata Hajar Aswad ba, amma tun da daga cikin sha'air na Ubangiji, ka duba yadda al'umma suke kokawa kawai su ga sun me sun ɓaci Hajar Aswad. Wannan kuma a waye gari shi kuma ya rayu da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi sallah bayan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallina. Kana bayan Manzan Allah ka ce amin sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya maka addu'a ka ce amin. Wace daraja ce tafi wannan? Waɗannan sahabban da kuke ta kallo, har gashin manzan Allah sai sun ci, majina da yawun manzan Allah da ruwan alwalarsa sun shanye. Saboda sallallahu alaihi wasallama idan yana alwala ruwan ba su yarda ya taɓa ƙasa, saboda ɗiba suke tabarrakinsa. Waɗannan su ne suka rayu da manzan Allah, su ne sahabbansa. Kan nan ka wayi gari har kana da baki ka zage su, to kai kuma a matsayinka nawa? Ina fata an fahimta. Matsayinka kai nawa? Kaiwa kai waye? Kai wasan ka? Kai malamin ka ba waye shi? Malamin malamin ka waye shi? Malamin malamin ka waye shi? Daga can kuma ɗayan ba maki shi ma musulunta ya kwanan nan. Ba wanda ya san ka. To ma ga waɗanda Ƙur'ani ya san da su, Allah ya san da su, wannan su ne sabon manzan Allah. Allah ya ce manzan Allah kul ka gaya musu inni ana nazirul mubin, cewa ni annazir mai gargaɗi ne. To duk da kaga wa'ancan suna kan kafirci, manzan Allah na bakin ciki, Allah ce karkai bakin ciki a kansu, amma ka gaya musu kai mai gargaɗi ne. Ba ka iya hana su kafirci, amma za ka faɗa musu illar kafirci. Me illar kafirci? Shine idan aka yi shi fa in an mutu akwai azaba. Daga cikin illar kafirci shine a duniya Allah zai iya azabtar da kai. Wannan illa ce ta kafirci. A duniya sai Allah ya azabtar da kai, ta baka wahala, ka kasa gane ina wahala take, kuma kai ka jawo ta. Me nake muku gargaɗi a kai? Ina muku gargaɗin bala'i ne kada ya sauka a kanku, kama anzalna, kamar inda Allah yake cewa kamar inda muka saukar da wannan bala'i da azaba alal muqtasimin, akan waɗanda suke rarrabewa. Na san mutum zai ce to ni ma ina rarrabewa, ai kai ma kana rarrabewa. To sai kuma Qur'ani baya barin ka cikin duhu, sai ma bayani. Domin muqtasimin masu rarrabewa. To su waye kuma masu rarrabewa? Wai su ne waɗanda wannan saƙon da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko, sai suka ɗibi wanda ransu yake so suka yarda da shi, suka ɗauki wanda ransu ba so suka jefa. Shi kuma addini ba a masa haka. Udkhulu fi silmi, Allah ya ce me kafa wala tattabi'u me khutuwati shaytan. Da haka daga lokacin da kake so ka shiga addini gaba ɗaya ake shigansa kawai. Amma kada ka zama Yahudawa, a fatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna me bi ba'd. Ya zama ciwar kuna imani da sashen littafi, wani sashen kuma ku kafirta da shi. Wasu kuma munafikan su suna bautawa Allah ala harfin ne kawai. In asabahu khairun itma'anna bihi, in ta yi kyau to shine yanzu shi kuma na addini da shi. Idan kuma shari ya same shi kuma sai kaga ya canza. To wannan kenan a taƙaice. To su wane ne muqtasimin? Allah ce allazina ja'alul qur'ana idin, su ne waɗanda suka sanya alqur'ani ya zama ajza'an, suka kasa shi kashi-kashi. Kashi suka riƙa ya musu daidai, kashi suka yar bai musu daidai ba. To kuma su waye waɗanda? Su ne kafirai. Domin za ka zo ka tarar ko a yanzu mutum na magana, in ka faɗi wata magana da ta yi daidai da ra'ayin kafiri sai ya ce ka ji mai faɗin gaskiya. Tun da yanzu ka faɗi abin da ransa yake so. Amma daga lokacin da aka koma aka faɗi wata kalmar kuma shi kenan sai ya koma maƙiyi gare ka. Ana tare da ni?
To shi addinin Musulunci za ka shige shi ne gaba ɗaya. Shi yasa bari in faɗa muku wani abu guda ɗaya. Wato kun ga addinin da kuke ta kallo, wallahi mafiya akasarin al'umma ba zunubi ba ne ma zai kai su wuta. Domin shi zunubi in aka yi shi kuma aka san zunubi ne kuma ake tsoronsa, Allah na iya yafewa in ba shirka ba ne. Amma fa ba ka iya zuma a yafe maka irin wayannan abubuwa sai in ka zan musulmi. To shi kuma musulunci sai ka fahimci wai me ake kira da wane me musulmi ne. Mafiya akasari ba fahimci wannan ba. Na farko sai ka imani da Allah, sai ka imani da Allah, kuma sai ka fahimci me ake kira da imani da Allah. Ba za ka zo ka ce ka yi imani da Allah ba kuma ka ɗauki wasu siffofi na Allah Tabaraka wa ta'ala, ina fata an fahimta, ka ɗauka ka ba wani mutum kuma ka ce ka imani da me? Da Allah. Kaga baka san ma waye Allah ba tukuna, baka imani da shi ba. Kenan ba ka zama musulmi fa sai ka imani da Allah. Ba za ka sanya wa Allah daga cikin bayansa ka ɗauki wani juzu'i cikin bayansa ka miƙa masa ba, ka isa ba. Ba za ka yi haka ba. Ba za ka ɗauki wata siffa ta Ubangiji ka ba wani ba. Ba za ka ɗauki wani abin da Allah kaɗai ne ake wa ba kai wa wani ba. Kafirai kawai Allah ya faɗi wani laifinsu, ya ce sun riƙi wasu abubuwa ne koma bayan Allah an dadan yuhibbunahum kame ka hubbillah. Nan matsalar take shine sun ƙaunace su kamar yadda ya kamata a ƙaunaci wa Allah. A nan matsalar take. To shi daga duk shi kai ce ka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka gane cewar fa duk abin da ya cancanta Allah ake wato baka jona wani a cikinsa. To haka ma ka ce ka yi imani da manzan Allah, shi ma wajibinka ne a matsayinka na musulmi kafin a ce ka musulunta. To shi kenan ka imani da manzan Allah, to kuma sai ka san waye manzan Allah. Wani lokacin da'awar ƙaunar manzan Allah ake yi, ana saba manzan Allah, ana da'awar ana ƙaunarsa. Wasu sun ɗauki ƙaunar manzan Allah wata aba ce da take ɗamfara a kan furucinka kawai, ba ita ba ce. Sai an auna ka. Wannan ƙaunar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka san me ake yi wa manzan Allah, me ba a yi wa manzan Allah. Ƙur'ani ya faɗi wasu adab da ake wa manzan Allah, ya faɗi wasu abubuwa ce kuma ba a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ake rayuwa da shi. Cikin Suratul Nur Allah ya kawo mana wasu ladabbai yadda ake rayuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai kuma a matsayin ka na musulmi dole ka fahimci wannan. To wannan fa shine manzan Allah. In ka sake ko da wasa ka ɗauko wani mutum ka bashi wani matsayi irin na manzan Allah, to ka kafircewa manzan Allah ne. Don shi manzan Allah sama shine akhirul anbiya, kuma shine khatimul me anbiya. Bayan shi babu wani annabi an rufe. In ka ɗauki wani mutum, duk yanda kake kallon mutumin, sai ka bashi wata siffa wacce da manzan Allah take dacewa kawai, to kuma manzan Allah kake kafircewa. Idan manzan Allah sai ya tabbata cikin hadisi ya faɗi magana, kuma ya tabbata wannan hadisin ya inganta, manzan Allah ya faɗe ta, sai kake kallon ƙaunarka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ba za ka iya faɗin wannan magana da manzan Allah ya faɗa ba, to baka fahimci manzan Allah ba, za ta iya kaiwa ma kafirce masa kai. Domin shi addini ba a ɓoye komai. Allah ya gaya manzan Allah sallallahu game da zai cewa tukhfi fi nafsika mallahu me mubdihi wa takshan nasa. Yace kana ɓoyewa a zuciyarka ne, sai Allah ya bayyana shi. Kina babu wani abin da ake ɓoyewa. Mutane kake jin tsoro, a Allah shi ya fi cancanta a ji tsoronsa. Daga lokacin da kake da hadisi ka ce wannan ka karanta shi, hadisin ya inganta, manzon Allah ya faɗi magana, ka faɗe ta.
Wannan faɗin magana shine ƙaunarka da soyayya da kake wa manzon Allah. Wanda ya ɓoye maganar shi kuma manzon Allah ne baya so. Domin shi manzon Allah sama tabligin risalarsa ne ake. Kuma shi ma isar da wannan saƙon, kai ma dole ka isar da wannan saƙon. Idan ƙur'ani ya yi magana kan annabin Allah, ka tsaya inda ƙur'ani ya magana, ba a yi wa Allah kanikanci. Idan kai za ka iya faɗawa cikin waɗanda ba su yi imani da Alƙur'ani ba. Allah ba mu labari akan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ya ba mu labarin abin da ya faru tsakaninsa da Imratul Aziz. Sai kake so ka yi me? Kauce kauce, ka kaucewa maganar wa? Allah. Kada ka zama cikin allazina ja'alul qur'ana me idin. Ka tsaya a matsayinka na mutum, haka Allah ya faɗa, to shikenan fa nema. Wannan shine addini. Shi addini ba wai abin da ka kyautata ba ne ba shine addini ba. Addini ba abin da kake kallon sa yayi ma ba ne ba shine addini ba. Wallahi idan shari'a ce ta ce ayi zina, zina ya zama halal. Haka ne? Amma cewa ta yi haramun ne sai ta zama haramun. Idan shari'a ta ce kashi za a dinka ci, da cin kashin ya zama mai halal kuma ya zama addini. Ko da ko hankalinka yana baka cin kashi bai halarta ba kai, wannan kuma tunaninka ne. Amma abin da shari'a ta ce shine addini. Shi yasa shi addini baka kallon tunaninka ka ɗauka shine addini, ba shine addini ba. Amma menene aka faɗa shi za ka bi sai ka gina a kai, kuma shine addini. Shi yasa ba a yi wa maganganun Allah da manzansa a sanya su kan wani mizani. Sai dai ka sanya maganganunka kan mizanin maganganun Allah da kuma manzansa. Ana tare da ni? Idan Allah ya faɗi magana a ƙur'ani ko ya tabbata cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata, to ba za ka ɗora shi kan wani mizanin hankali ba. Domin shi hankali in ka ga kayi shi, to kuma ayoyin Allah ka bi. Allah ya ce haka yake muku bayanin ayoyinsa la'allakum me ta'aqilun, ko kwayi me hankali. Shi hankali ana yi ne in aka yi riko da ayoyin Allah. To kenan babu wasu aya da zaka zo ka ɗauko a ƙur'ani ka ce za ka auna ta da me? Da hankalinka. Shi za ka riƙe, in ka riƙe ka zama mai hankali. Shi kuma hankalinka sai ka auna shi da ayar ka ga in ya zama daidai, in ya saba wa ayar kuma wannan hankalin naka ya koma mai rashin hankali. Jama'a, ka sa wannan a rayuwarka sai ka tsira. Taruwar duniya a ce a kaza ne, in dai manzon Allah ne ya faɗi magana, to faɗin maganar ko da kai a idanunka da hankalinka kana kallon ya maka mai nauyi, to wannan kuma tunaninka kenan. Amma faɗin maganar shine ƙaunar manzon Allah kuma shine mai addini. Wanda ya ɓoye maganar ya ƙi faɗinta a tunaninsa yana kallon ɓoye ta kamar ya mutuntawa manzan Allah ne, to shi kuma ya ƙaryata manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya ƙaryata Alƙur'ani. Duk abin da ƙur'ani ya faɗa daidai ne, duk abin da manzan Allah ya faɗa daidai ne. Wannan shine ƙoƙuwar soyayya da ƙaunar manzan Allah da kuma Allah. Ana tare da ni? Allah mana jagoranci. Allazina ja'alu qur'ana idin, waɗanda suka sanya ƙur'ani ya zama rassa rassa, ɓangare ɓangare, suka riƙi can suka yi imani da shi, can kuma suka watsar. Waɗannan su ne muqtasimin ɗin da Allah ya sauka musu da bala'u'uka a baya. Shi ƙur'ani riƙe shi za a yi gabaki ɗayansa. Fa wa rabbika, Allah ce na rantse da ni Ubangijinka, lanas'alannahum, wallahi sai mun tambaye su, bi ma'ana lanuhasibannahum, sai mun musu hisabi. Kowa Waɗannan mutanen da suke faɗin wasu maganganu, suke kallon tunaninsu da ƙwaƙwalansu shine zai yi wa addini wato ainihin awo. Tunaninka ne? To Allah ce wallahi sai mun maka hisabi. Allah ce ajma'in, gabaki ɗayansu sai mun musu hisabi. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa sai ya yi maka wallahi hisabi, ka san aka maka hisabi ba za ka kai ba. Domin menene za mu musu hisabi a kai? Allah ke ce amma kanu ya amalun, a kan abin da suka kasance suna aikatawa. Za musu hisabi ne kan ayyukansu, domin aikinsu ya yi muni. Udkhulu fi silmi me wallahi mu shiga cikin musulunci gaba ki ɗaya kuma mu fahimci addini. Domin an shigo zamani da ko za ka da mutane suna auna addini da me? Da hankulansu. Sai yasa za ka ji wani ya zo ya ce da kai yanzu a zo a ce za a yi fitsari a tsaye, kai kuma mutum gaskiya fa a tsaye, a'a, babu ruwanka da wannan. Tambayar ka ɗaya, manzan Allah ya yi ko bai ba? Ya yi, to shine addini. A tsaya iya nan. Bai yi ba, to ba addini ba ne. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Babu ruwanka. To kuma kai haka ka tsira. A bai yi ba, bai yi ba, to ba addini ba ne. Ya yi, to shine addini, ko ya yi ma daɗi ko bai ma daɗi ba. To waye kai sai an daɗaɗa ma? Waye kai? Eh? Waye kai? Ka ce kana so wai sai abu ya ma daidai, waye kai? Shi da shari'a aka kawo maka, kuma Allah ya kawo maka shari'an nan dan a cece ka kai. Allah inda za a barka a karan kanka, rusa kanka za ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'tan nas bi da'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum walakin al-bayyina 'ala al-mudda'i wal yamin me alaman ankara. Da za a bar mutane haka kawai, duk abin da mutum ya ce a bashi a bashi, duk abin da mutum ya da'awarsa a ce naka ne, da mutane sun nemi jinin al'umma da kuma dukiyarsu. Da wani kawai zai ce salamu alaikum, ce cewa wancan motar wani nawa ne, sai a ce to ungo. Aka ce a'a, sai an zo da bayyana, sai an zo da hujjoji. Wanda ya yi da'awar abu sai ya zo da bayyana, sai ya kawo hujjoji. Domin ita bayyana da kuke ta kallo, ai ita muta'addiya ce, za ta bar jikinka ba kamar ikirari take ba, ko in ji malaman usuli suka ci wal ikirari kasira. Haka ne, idan ikirari kai to tana tabbata ne a karan kanka, amma idan kuma hujja ka kawo tana zama muta'addiya, ta fita daga jikinka kuma ta kai jikin me wani. Kamar ku uku ne haka kuke bin ku uku, akwai wani kuɗi da kuke ɗan hatsaniya da wani akai. To sai ɗaya daga cikin ku sai ya je wani waje bakwana, sai ya ikirari ya ce shi wallahi tallahi kuɗin nan gaskiya na wane ne. Kaga ikirari yayi, ba wancan ba ne ya kafa mai hujja. To ita a shari'a tun da ikirari ne kasira ce, to shikenan shi wannan da ya ikirara to shine za a yanke ɓangaren kuɗinsa a ba wancan. Amma waɗancan guda biyun ba za a yi hukunci a kansa a kan ikirarin da wancan kwaɗen ya yi ba. Ko da ke ba gurin karatun nan ba ne ko? Eh? To wannan na karatun abin nan ne. Allah ke cewa amma kanu ya amalun, akan abin da suka kasance suna aikatawa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi musu hisabi a kai. Don haka ga maganar da na yi ta faɗanta a baya take so ta tabbata a yanzu, ta zo ta tabbata a yanzu, sai ku gano abin da ya sa na faro magana tun kafin mu kai gare ta. Allah ce fas da'a bi ma tu'mar, ka fito ka bayyana abin da aka umarce ka da shi malam. Kawai fas da'a bi ma tu'mar, abin da aka umarce ka da shi ka bayyana shi a fili kawai. Wannan shine addini. Kada ka taɓa jin nauyin wani. Abin da kawai za ka rinka tambaya shine wannan magana ta manzan Allah ce? Eh, ta manzan Allah ce, shine addini. Amma yanzu ya kamata a ce manzan Allah ya wannan matsalar ka ce.
Yanzu kuma matsalar ka ce tunaninka kenan ka kawo kai naka. Shi yasa Allah ya san tunaninka wani iri ne a karkace da shi, aka shi ba yi ka annabi ba. To amma shi manzala da yake daban yake da mu, sai aka yi shi me annabin Allah. Kai kuma dama an san tunaninka kai bai yi ba, sai ba a yi ka annabi ba. Duk abin da aka umarce ka ce fas da abi, fas da abi ma Umar, ka fito ka bayyana ƙarara abin da aka umarce ka da shi. Ka fito ka bayyana addininka inda za ka iya bayyanawa, ka yi addininka, ka yi abin da yake shine daidai. Ka rayu rayuwa ta addini, duk abin da ka san shari'a ta tabbatar da shi shine addini, kai kawai. Duk da nasa wa a'rid anil mushrikin, ka kawai da kai ga mushrikai, kawai da kai ga barin su da za ka ta faɗin maganganu. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku, Allah ce azan kathira, wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Za ku ji maganganu daga wanda aka ba littafi da kuma wanda suke mushrikai, za ku ji cutarwa mai yawa. To yanzu cutarwar ba kawai daga ma ahlul kitabu da mushrikai ba ne, a'a, daga wawayen musulmi. Kaga mutum na da'awar musulunci amma wawa. Me wawa? Saboda ya ɗauki musulunci al'adarsa ce kawai. Wani ya ɗauki musulunci fikira ɗinsa ce. Duk abin da ya saba fikira ɗinsa so ya kiwe musulunci sai ya mara tunaninsa baya. Haka muke tunaninmu. To shi kuma addini ba haka yake ba. Shi yasa ku gane fa shiga aljanna muke so mu ba. To kuma kana so ka shiga aljanna kawai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi shi mana. Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, Allah ya ce me? Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan Allah kuke ƙauna, in Allah kuke so to ku bi ni. Ka gaya musu. Duk wanda yake da aure yana san Allah ya bi manzon Allah. Ka bi manzon Allah shikenan sallallahu alaihi wasallama. Mu bi manzon Allah mana. Kuma ya ake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ittiba'i qawlihi wa fi'lihi wa imtithali bi awamirihi wajtinabi nawahihi. Dole sai mun zama mutamassiku da bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mu'ridan an gairi qaulihi. Don magana da ba tashi ba wasa ake yi. Me manzan Allah ya ce shi ne musulunci ai. Dalilin mu Qur'ani, wa anzalna ilaykum dhikra, wa anzalna ilayka dhikra ko litubayyana lin-nasi ma nuzila me mun sauka maka da zikiri dan kai wa mutane bayani, litubayyana lin-nas, dan kai wa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Allah ce ka musu bayani. Da haka muna sauraron manzala mana bayani, ba kai zaka mana bayani ba. Amma dan ka taso kana bayanin, muna sauraron ka ne. In bayanin ka bai yi daidai da me na manzan Allah ba, sai mu aje ma. Idan aka riƙe wannan an tsira. Inna abin da muka ce ka kawar da kai, domin inna ka fainakal mustahzi'in, mun isan maka akan masu izgili. Duk wanda za su rinka wani izgili, suna faɗin wasu maganganu, suna wani shirme, suna kawo wasu irin shubuhohi, Allah ce mun isan maka akan su, rabu da su. Su ta yi can ta matse musu, su ta yi, ko ba na yi ba, su ta yi mana sai me, su ta yi kar su daina. Allah ce mun isan ma a kansu, babu wata nasara da zancen su zai yi. A nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi akan alladhina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhar fa sawfa ya'lamun insha Allah. To kafin wani abu, akwai wani bawan Allah da ke da ciwon kafa. Da Allah masa addu'a, muna masa addu'a Allah ba shi lafiya. Allah kai ne Allah, kuma kai zaka iya ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Na biyu, mun ga Qur'ani ne mushaf ɗin mu haka, sai muke kallon anya kuwa karatun da muke mun fahimci Qur'ani kuwa. Mun fahimci Qur'ani, bai kamata mu bar Qur'anin mu a haka ba. Gaskiya abin da muka ce da Allah, a nemo wanda aka san yana gyarawa. Duk wanda aka sani ka san yana gyaran Qur'ani, dan Allah a kawo shi. Mu da za mu Gyaggyara. In kuma wani ya riga mu, to da Allah a ɗan rurrufe musu baya. Ina kallon ya kamata a ce gaskiya. Dan yanzu na gani jikin wannan nake faɗa masa da Larabci, nake cewa ko ya halatta mu matsayinmu na musulmi a ce mushaf ɗin ya zama haka. Shi ya ce gaskiya bai dace ba. Muka ce to dala mu dudduba duk wanda muka ga suna da irin wayannan. Da Allah a nemo wanda aka san yana yin gyara.
Akwai daman da yake zuwa na mana gyaran kuma ya rasu.
Ya rasu.
Yakan zo ya ɗauka daga nan ya kai su Kano a je a gyara a dawo da su. Duk wani Qur'an da ya lalace a Wallahi to satin da ya wuce.
Ya rabbal alamina. To da Allah sai a yanzu ma ƙofa.
Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa direban sa ma yana nan, dama da direban su yake zuwa, to direban kuma tun da ya rasu baya zuwa nan Abuja yanzu, yanzu yawanci yana Kano, amma muna da numban sa.
To.
Za mu bincika mu ji in akwai yadda za a yi in ya san sai mu abin nan.
Da Allah, da Allah, da Allah ayi wannan, da Allah. Abin ba daɗi. Kan nan na biyu kafin abin nan, da Allah muna so sati mai zuwa, muna so duk wanda yake da kyautar tufafi da Allah ya zo mana da ita. An gane? Daga nan zuwa sati mai in kana da wani tufafi da zaka kake kallon za ka yi kyautarta, da Allah muna buƙata. Muna so ko ka kawo ta nan, mun fi so dai a kawo ta masallaci sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Na san na ce yanzu kaga ai ba na jikinka za ka tuɓe ba, da Allah a yi ƙoƙari. Ka san lokacin da kai kake kallon tufafinka bai yi kyau ba, wani kuma lokacin yake kallon ya samu na sallah. To wannan shine taimakon da za ku yi na da'awa sati mai zuwa. Allah a yi ƙoƙari wanda yake da shi abin nan, wanda kuma ya san bai da tufafi, don Allah iya mana magana. Kun fahimci magana? Wanda ya san bai da tufafi, don Allah mana magana. Wanda kuma yake da tufafin da zai bayar, don Allah muna so ya kawo. Kaɗan dudduba akwai wanda ka daina sa su, ba a sa. In ka mutu ma yaranka ba sa ɗauka. Ni na gani ba ma ake kyauta. A ce aka ramu kallawa ga wayan nan tufafi ka ga wajen 100 da.
A wanke a goge ko?
Eh?
A wanke a goge ko?
A'a, ba dole ba ne. Ai ba za ka takura mutum ba kan yi. Shi ne zai zaɓa ko ya wanke ko ya me. Ya wanke ya goge, wannan zaɓinsa ne. Duk dai abin da ya zai ƙara masa lada da kuma kusanci. Amma duk wanda ya ɗin akwai lada a cikinsa. Ina fata da Allah muna buƙata sosai. In na? Eh? Har da mata, don Allah. Har da mata dala duk wanda ya san yana da wani tufafi da Allah wanda eh? Har da takalma. Eh, duk tufafi ne ai. Har na yara. Eh, don Allah. Da Allah a kawo mana, muna buƙatar su. Ai su ne ma almuhimmu ko? Eh, duk a kawo da Allah. Wanda kuma ya san bai da tufafi, da Allah ya gaya mana. Ba wai dole ba ne wai kai zaka ga shi zai gaya mana. Kun ga mun faɗa haka. Ba maki shi yana jin kunya ba mu gano shi ba. Kai abokin zaka ce wallahi wani ba ku fahimci wani ba rigarsa, an gane? Ƙwaya biyu. Ita ma matan wando da riga take sa a gida. Wasu da hula saboda babu yadda za a yi. Kaga wannan imu imu ba mai ji. Allah Ubangiji mana jagoranci. Idan akwai tambaya a yi, babu kuma sai mai addu'a. Na'am malam.
Karamakallah. Ɓangaren sallar la'asar. Mutum ya rasa jam'in sallar la'asar shine zai yi asara kamar ya rasa iyayensa da dukiyarsa baki ɗaya, ko kuma sallar ainihin ta lokacin ta ya wuce har wata sallar ta shigo a wannan lokacin ya yi asara, ko kuma jam'in ne ya yi asara?
To wato akwai maganganu da muka da akwai wasu ayyuka da muka samu wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin yayi ƙoƙari ma ya je ƙone a wasu gidaje dan ba zo sallar jam'i ba. Ya ce da ba da abin da ke cikin gidajen na mata da yara ba, ya ce da na je na ƙone masa gidajensu gabaki ɗaya. Ya ce amma kawai dai mata da yara waɗanda su kuma zuwa sallar bai zama wajibi ba. Kaga manzon Allah sama ya kambama maganar mutum ya ƙi zuwa jam'i Wato yakan iya kai a ƙona masa gida. In a ƙona maka gidanka, ai kaga an ƙona maka duk dukiyarka. To amma ya nuna za a iya wa mutum haka idan misali bai yi din ba kenan, ba hukunci ba ne a yi din. Amma na nuna maka irin ƙarfin wato asarar da ɗan adam ya ɗin da sauransu. To amma malamai suna cewa ma'anar taraka salatul asr ko man fatatu salatul asr, suna kallon fawat shine ta fita hatta ya kuruja waqatu ha sai lokacin ta fita. Wasu suka ce a'a, ya bar ta bai yi ta da gangan, bai yi ta cikin jam'i ba, ya zo ya yi ta shi kadai bayan an yi ta a masallaci kamar da muka faɗi wannan. To amma dai min babul aula duk mu haɗa su kawai dai in baka je kayi sallar la'asar a jam'i ba malam, saboda zai iya yiwuwa ita ɗin ce ake nufi, kuma zai iya yiwuwa wancan ne. To kuma kaga kada ka zo ranar tashin kiyama ka ce kai dai fatuwar da ka samu wancan ce, kuma sai a ce a'a wannan ne. To kaga ni kuma lokacin ba ta taka nake ba, ni ma ina ta me li kullum mri'in minhum yawma idhin me sha'ani yughni, ni ma ina ta ansa tambayoyi na, ina cewa ba ta taka nake ba. To wa'annan na daga cikin abubuwa ina kallon a jure kada a yadda sallar la'asar ta kubce cikin jam'i kawai, dan zai iya zama shine abin da zai zama kamar ka rasa iyalinka, ka kuma rasa dukiyarka. Na'am.
Assalamu alaikum. Mutum ne ya ce wa matarsa ya sake mu'amala da ita kamar ya yi mu'amala da mahaifiyarsa. Me hukuncin auren?
Aure na nan, aure bai rushe ba. Idan mutum ya ce da matarsa in na sadu da ke kamar na sadu da iyali na da mahaifiyata ne, shi muke kira zahari. To idan mutum ya wannan, to ko ya rabu da ita, an gane? Shi kenan ya sauwaƙe wa kansa. Ko kuma in yana so ya dawo ya sadu da ita, sai ya ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Na farko zai yanta baiwa, faman lam yajid fa siyamu shahraini mutatabi'aini. Duk waɗannan guda biyun kamar da yake cikin suratul mujadala ya ce min qabla ayyata masa wa man lam yastati fa it'amu 60 miskina. Shi ba a ce min qabla me ayyata masa ba, ma kana rabbuka me nasiya, Ubangijinka baya mantuwa. Yanda hukunci yake shine mutum zai yanta baiwa, sai ya yanta ta kafin ya sadu da matarsa ko kuma ya azumin wata 2 a jere kwana 60. In aka samu kuskure ɗaya ta yi kuskure sai ka sake sabuwa. Shi ma min ƙabala ayyata ba sa kafin ka sadu da ita.
In ya sa 29 tara.
Eh?
Na ce in yayi sa'a watan mai 29
Idan ya dumfaru watan daga farko kenan. Amma idan mujiradin ƙidaya ne na wata, kwana 30 ne. Amma idan ka bi shi da fitowar mi wata, to yana iya zama nawa?
Wata.
29. Amma idan kawai za ka ƙidayan wata ne, to kwana 30 shine ƙidayan mi wata, kamar inda ya tabbata a cikin hadisi na mustahada. An gane? Ya nuna mana cewa wata kwana nawa ne? 30 ne a ƙidaya wanda ba ƙidayan watanni ba.
Malam, in ya fara azumin nan rashin lafiya kama shi?
Ibn Hazm a cikin Muhalla ya ce ba magana rashin lafiya. In ta kama ka sai kayi. Ba wani fa'idatu min ayyamin mai kuka, domin cewa aka yi shaharaini mutataba aini, ai barna kai. In ban da mutum ka mutum ma da baki ma wallahi Allah. To me ka faɗin wannan magana? Kawai tunda dai matarka ce, to in ka ga ba za ka iya azumin ba, ta gagare ka, ƙarfinka ba zai iya azumin ba, to fa idamu me 60 da miskina, nan za ka ci da miskina guda nawa? 60. To shine option na ƙarshe. To shi kuma kamar Ibn Hazm na cewa wannan ba sai in dai shi aka dawo kansa, to za ka iya saduwa da ita kafin ka ciyar.
To malam, miskinai 60 da za a ciyar, in ka tsallake ba?
Ban ji ba.
Kamar ka fara ciyar da miskinan, sai ka tsallake, sai washe gari ka ƙara ciyar da waɗansu.
Eh, wannan duk za ka ko da ƙwaya ɗaya kake ciyarwa, sai dai sun cika guda nawa? 60 kuma daban-daban. Domin 60 na miskinan ba miskinan wahidan ba ne za ka ci da shi sau 60 ba. Da haka za ka iya samun guda 10 yau, Sai a ce ka tafi Maraba, tunda babu miskini a cikin Abuja. Ya ce ka je Maraba, sai ka je ka samu wasu miskinan, sai ka je ka ce da su, shi ma ka haɗa ka tafi Gwagwa. Insha Allah duk akwai su a nan gurin Kaduna Road, Dakwa, akwai miskinai. Kaga sai ka je can gurin ka ci da su. Eh? Babu miskini cikin gari, babu. Kuma kun sani mana, sai an ji wani jaye-jaye ne gurin, ko sai an wani sharhi ne. Babu, ba wani miskini cikin gari. In da gaske miskini ne, ya baro garin ya gani. A inda har za ka iya zama cikin Abuja, ai ka fita daga miskini ai.
Wani anguwan ma daga jin sunan shi ai ƙarar za ka same su.
Baji ba?
Wata anguwan ma daga jin sunan anguwan ma ƙarar za ka samu miskinan.
Kai ba ka san gurin miskine ne a ce Gwagwa. Kai ba ai ka sani. Ta unguwa a nan Maraba wai Gwagwa Rafi. An gane, rabin unguwar bola, rabi kwata. Haka duk ake rayuwa. Ba abin nan. Kowa fushi yake yi. Za ka gani ko cikin mota ka shiga, za ka ga motar miskinai ga ta nan, ana shiga za a ta faɗa. Kowa haushin kowa yake ji. Irin su ne za ka je ka shiga lissafa su gashi wancan. Kai. To shine sai ka yi wannan kafin ka sadu da ita. Amma da Allah jama'a su rinka kare me bakunan su. Me ya kawo wannan tsakani da Allah? In na sadu da ke kamar na sadu da ma, me ya kawo wannan magana? Me ya kawo magana? Shikenan ko? Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, kan karatun da kai yanzu na game da wannan mutum ba sai ya yi zunubi ba wani lokaci zai shiga wuta. Sai nake kamar baka yi faɗaɗa bayanin ba.
Ai abin da nake magana a kai shine, Abin da nake faɗa shine wato al'ism, mutum ya yadda in ka mutumin da yake zunubi ya yadda ta kasiran ne minhu, yana da bambanci akan wanda yake aikata laifi, yake aikata daidai, shi kuma yana kallon babu wanda ya isa ya tsara masa addini.
Saboda ka kawo magana.
Misali zan baka, akwai mutumin da ya yi zunubi, yana ma shan giya misali, amma duk da ya sha yana jin shi fa ya saɓawa Allah da ya halicce shi. Wannan fa daban ne. Ka gane me nake nufi? Da kuma wanda zai zo shi kuma yana ibada ran da ya ga dama, yana kallon ba wanda ya isa ya tsara masa. Shi yasa abin da ya fi muhimmanci wurin Allah shine ka yadda Allah fa shi yake me, shi fa yake yi, ba kai kake yi ba. An gane me nake nufi? Ba kai kake yi ba, ba kai kake kawo hukunci ba, kuma baka isa ba sai ka saba masa shi Allah. Shi yasa kullum sai ka isa gifari. An gane shi ne ka yadda in ka aikata zunubi ta kasiri, irin rauni ne da kuma kaskanci ne daga wurin ka kai ka aikata zunubin. Amma ba wai ka rinka bautawa Allah on the position of strength ba. Bari in fito muku da ina ganin in na faɗe da turanci zai yi abin nan. Irin ka bautawa Allah on the position of weakness ake so. Ka saba masa on the position of what? Weakness. Amma ba ka bauta masa ba on the position of strength. Ka riƙa kallon kai ɗin ka isa ne. A'a, baka isa ba, ko bautansa kake baka isa ba. Shi yasa sai yanda aka ce kai.
Ƙasƙantar da kai.
Kaskantar da kai shine kai ba kowa ba ne kai. Shi yasa mutum mujiradin zunubi da kake ta kallo, mujiradin zunubi, ai na ce Allah na iya yafewa a cikin maganganuna. Na ce dai ba shirka ba ne, Allah zai mai iya yafewa. Amma yanzu ka kirkiri ibada ka ce ita za ka yi dole sai Allah ya karɓa, kuma Allah zai iya sa ka a wuta ko da baka zunubin, baka zunubi kwata-kwata, amma kirkirar ibada ka yi wa Allah shishigi sai ka shiga wuta. Shi kuma wancan yana zunubin amma ya yarda Allah yake saba, kuma ya yarda Allah ne mai gafarta. Shi yanzu akwai wani tawaru'u, kai kuma kana, kai kuma akwai takabburanci tare da wani. Irin ban da ka san na kan yi ƙoƙarin yana ta yi mana bayani akan tauhidin fahimtar Allah. Ya kamata mu ƙara fahimtar waye Allah, yadda kuma ake mu'amalarsa. Shi yasa aka ce addinin nasiha, qulna liman lillahi wa li rasulihi wa li a'immatul muslimin wa amati. To wa'annan ya ake yi wa Ya ake ma'amalantar Ubangiji ya kamata mu sani gaskiya. Me kuma Allah yake buƙata a wurinka? Me Allah yake buƙata a wurinka? Ina fata an fahimta. Allah da ya halicce ka ya san zaka yi zunubi ai, ko bai sani ba? Mala'iku da za a halicci ɗan ba su ce ba a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku me wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Me Allah ya ce? Na san me nake abu, na san abin da ba ku sani ba Allah. Amma mala'iku sun ce dan adam zai yi kaza, Allah ya ce eh na san zai yi din, bai ce ba zai ba. Ko Allah ya ce dan adam ba zai ba? Amma gashi yana da wani abu wanda ba ku da shi. Kuma sai Allah ya sanya mana tuba. Ka san me yasa? Idan da dan adam baya zunubi kwata-kwata bil kulliya ba zai zunubi ba, kaga siffar tubar kenan babu ita. Ita kuma siffa ta tuba ta Allah tun fil azalle, shi yasa dan adam ko yana so ko baya so sai ya laifi. Domin wannan tauba din ta ne siffar shi Allah gafurur rahim ne ta tabbata. Shi Allah gafurur rahim ne dama tana nan, sai ka yi laifin. Amma ka yi laifi bi taqsir da kuma fahimtar wannan weakness ne naka. Amma ba kuma ka bauta Allah kana kallon ka isa ba. Waye kai? Ansa ta fito ne ko bata fito ba?
Abin da na fahimta kenan, shi mutumin shi ne yake ganin abin da yake yi ba zunubi ba.
Thank you. Ba zunubi ba kamar ya?
Ma'ana kamar shi abin da yake bautar da yake wa Allah yana ganin kamar akan daidai yake.
Shi ya kirkire ta.
Shi ya kirkire shi yake.
Yana kallon shi ya kuma dole a Ba zunubi yake ba, daidai ne.
Ba zunubi yake.
Shi kuma Allah ba mara haka. Daga kanka zan yi addu'a.
Wannan dangane da kamar da kace yuhibbunahum ka hubbillah.
Yuhibbunahum ka hubbillah, eh.
Na'am, to kamar waɗanda suke da kamar muridai haka malam, suke kamar kyautata musu, sun ɗauke su kamar su shi suke wa ibada, su waɗannan.
A to ba an samu matsala ba. Ita ce dai dama abin da muke karantarwa ta fito a fili ai. Shine ka fa yadda fa akwai abin da Allah kaɗai ake wa. Kuma ka yadda akwai abin da manzan Allah kaɗai ake wa. Manzan Allah bai da siffofin Allah. Ba Allah ba ne. Kuma manzan Allah abin da ake wa manzan Allah ba kuma ake wa sauran mutane ba, shi kuma manzan Allah daban ne. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Yawwa, ba za ka zo ba darajar manzan Allah ka ɗauka ka ba wani mutum bai isa ba. Ko kuma ka ɗauki darajar Allah ka ba ma manzan Allah kuma ka yi kuskure. Shi kuma manzan Allah ba ka kyautata masa ba. Ba soyayya ba ce. Shi ɗan adam shi ne abin da nake faɗa. Ba fa ka da wani zaɓi sai abin da aka zaɓa ma malam. Wai a sunanka ba bawa ba ne aka ce? Me ake nufi da bawa? Bawa ne fa sai abin da aka gaya ma. Wa ya ce da kai ka yi tunani? Ko sojoji za a ce da kai in kana order a ce don't think, your officer will think for you. Kar ka yi tunani, ka bari za a ma tunanin. Kai dai aka nuna maka aka ce ku ta dukan shi, ku ta dukan shi kawai. Kar ka ce me yasa zan dake shi? Wannan aikin ɗan sanda ne ai ko? Police ne ka ce ka dake ya ce oga why? Ne akwai shi a doka ko babu? Haka ne? Amma shi soja mai dame shi in aka ce a dakar kafin oga ya munna ya ka tada mutumin ya budu budu. Ga so daga nan duk wani abin da ma zai faru ya faru daga baya sun make shi. An gane me nake nufi? To a addini idan Allah ya ma magana sam'an me kawai, kuma ba a buƙatar contribution ɗinka. Your contribution is not needed. Me za ka contributa a bautar Allah? Waye kai? Bawa? Who are you? Kuna jin kalmomi na? Eh, haka za ku ɗauki kalmar who are you? Waye kai? Ko a nan duniya akwai magana da ana magana ka za kai keep quiet, keep quiet. Ha? Eh. Yanzu ko ta kasuwa, ƴan kasuwa suna magana sai wani ya zo na sa musu baki dala kai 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 ha? Eh, muna magana. Saboda ba a buƙatar ka waye kai bai ka sani. Ana maganar kasuwa ne. Ka ta wani ka je ka ƙare a ministry ka dawo ana magana kasuwa gana mana me ka sani? Memo ne za a yi raising? Da za a raising memo ne sai kai magana ce za a yi raising memo, za a yi kaza kaza, Ga yadda za a yi sanin, ga yadda za a je a samu DFI ko ga yadda za a samu waye kaza. Wannan shi ne kasuwa ake magana, get out. To kai ma matsayin ɗan adam, your opinion is not welcome. Ba a buƙatar opinion ɗinka na farko, ba a buƙatar contribution ɗinka. Kawai ka yi kaza ne ka bi kawai. Shi ta ba ka da gudunmuwa da za ka kawo wajen bautar Allah. Who are you? Mai ka sani? Kuna jin kalmar? Who are you? Shine answer. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.